Umar Na'ibi, Assalamu alaikum, ya ku ma'aikatan Arewa 24. Muna jin daɗin shirin Arewa 24. A gaskiya babu abin da yake faranta mana zuciya kamar yadda kuke tafiyar da tsarin Arewa 24. Mu da muke nan Algeria, kullum ƙoƙarin maganar gida muke. Arewa 24 tana cire mana kewar gida Najeriya. A nan Algeria, abokaina Larabawa sai mamaki suke yadda suke ganin al'adunmu na Hausa ta yi kama da ta Musulunci, da kuma yadda suke jin labarin gida Najeriya da kuma fim ɗin Hausa.
To, Malam Umar Na'ibi daga ƙasar Algeria, alhamdulillahi mun yi matuƙar farin ciki da jin wannan yabo da kai da kuma tsokaci dangane da ita ainihin wannan tasha tamu ta Arewa 24. To alhamdulillahi, abin da ya na ce wannan tasha tamu ta Arewa 24, kasancewar ku Hausawa ne waɗanda suke zaune ba a ƙasar Najeriya ba. Kuma mu Hausawan da muke a ƙasar Najeriya still muna alfahari da ku, kasancewar ba ƙasa ɗaya muke tare da ku ba, amma still kuna wakiltar mu a waɗannan ƙasashe na maƙwabta. Alhamdulillahi, ɗabi'u da halayya na Bahaushen mutum da kuke alfahari da su, wato ɗabi'u ne waɗanda suka zama na abin karramawa, abin so ga kowa, don duk mutumin da aka ce yau yana da kyakkyawar ɗabi'a ko al'ada wadda mutane za su iya koyi da ita, to ya zama wajibi ya ƙoƙari ya tallar wannan ɗabi'a ko al'ada. Kuma wannan shine kusan kamar burin wannan tasha ta Arewa 24. Har kullum tana ƙoƙarin ta nuna wa duniya irin kyawawan ɗabi'u da al'adu da mutanen arewacin Najeriya suke da su, so that su kasance ɗabi'u ne waɗanda sauran ƙabilu ko yarurruka na duniya za su iya yin koyi da su. Kamar yadda ka faɗa, kuna zaune ne tare da Larabawa, kuma Larabawa wannan kusan abin nan yana birge su, kasancewar mafi yawancinsu ko mafi rinjayensu musulmai ne. Gashi kuma mu baƙaƙe ne, ana ganin kamar addinin zuwa ya mana, amma muna ƙoƙarin kwatanta fiye da abin da ake tsammanin su ya kamata a ce suna yi. Gaskiya tabbas wannan magana da kai ta ƙara mana ƙwarin gwiwa. Tabbas mun samu tabbacin cewa shirye-shiryen da muke gabatarwa, misali kamar su irin al'adunmu gadonmu, wato abubuwan da suke nuna al'adu, kyawawan ɗabi'u na mutanen arewacin Najeriya, da sana'o'inmu na mutanen arewacin Najeriya, kai har da shi shirin wannan wasan kwaikwayo da muke gabatarwa na Daɗin Kowa, suna samun karɓuwa a wurin mutanen da suke sha'awar kallon wannan tashar. To alhamdulillahi burin ya cika. Tunda dama ita wannan tashar an yi ta ne don ta wato ainihin tallata waɗansu abubuwa da ya kamata a ce mutane sun yi koyi da su. To kuma gashi yanzu mun samu shaida daga gare ku, ku da ma ba a ƙasar Najeriya kuke a zaune ba. So mun yi matuƙar farin ciki kuma muna alfahari da kasancewar haka. Kuma alkawari ko kuma albishir da za mu yi ku shine ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha don ganin waɗansu shirye-shirye masu ƙayatarwa, tunda yanzu aka fara. Abubuwan da muke nunawa yanzu kusan za mu iya cewa yanzu aka fara. Muna nan ɗauke da ƙayatattun shirye-shirye wanda sai nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci za ku fara ganin su. Alhamdulillah.
Adamu Aliyu, gaskiya Arewa 24 ina jin daɗin shirin ku na H Hip Hop, kuma a cikin waƙoƙi 10 ina jin daɗin waƙar Abdul Thinking.
Assalamu alaikum. Adamu Aliyu, kuma muna jin daɗin wannan magana da ka faɗa na kana jin daɗin shirinmu. Dama muna wannan shirin ne don jin daɗin mu da ku gaba ɗaya. Mun gode.
Ayyukanku duka sun dace, amma idan dan al'umma kuke yin Hip Hop ɗin nan bai da ma'ana, kuma ba tarbiyyar mutanen Arewa ba ce.
Malam Yakubu Idris, mun ji daɗi da wannan ƙorafi naka da kawo mana, duk da cewa dama shi wannan gida namu gida ne da muke yin shirye-shirye domin ku, ba wai hip hop kaɗai ba, kowane shirin kowa yana da damar da zai ba da shawara ko ya ba da ƙorafi. A game da maganan ƙorafin da kawo akan hip hop, kana cewa ba ta dace da al'adar Malam Bahaushe ba, a daina da sauransu. To ina ganin watakila baka fahimci ita kanta hip hop ɗin ba. Shi hip hop ya samo asali a ƙasar Hausa shekara 500 ko sama da haka baya da suka wuce. Domin wanda suka ƙirƙiro hip hop ɗin kanta baƙaƙen fata ne. Baƙaƙen fata kuma akwai Malam Bahaushe, akwai kuma sauran ƙabilu daban wanda Turawa suka Bayi kenan zan ce, wanda bayi wanda Turawa suka bautar da sauransu. Suna amfani da shi wannan hip hop ne suna isar da saƙo, suna zagin wannan Turawan akan bautar da su da suke da azabtar da su da sauransu. To idan ka dawo a nan ƙasar Hausa kuma akwai abin da ake kira gambara. Na san ka san shi. To gambara daidai yake da hip hop. Hip hop ita ce gambara. Turawa kuma suke yin ta da hip hop, da saboda da Turanci suke yi, baƙaƙen mu da aka kai can Turanci su ma suke, saboda duk yawanci a can aka haife su da sauransu. To idan ka duba, idan ka je fada, fadan kowane jiha ka je a ƙasar Hausa, za ga akwai fadawa suna "Sarki ya gaishe ku", ya kuma ya rap ne, hip hop ne. So zancen ka bambanta alaƙar hip hop da Hausa bai taso ba. Sannan kuma idan ka duba shi kan shi wannan shiri da muke muna yi ne don matasa, kuma matashi akwai wanda Allah ya hore mai baiwan yin waƙa, bai san yana da baiwan ba, amma ta wannan shirye-shiryen da muke yi za mu dinga zaƙulo wa'inda suna da talent ɗin ba su san suna da shi ba, za su gane suna da talent ɗin kuma za su ci abinci da shi, za su wakilce ga kai Malam Bahaushe a ƙasashen duniya, a gogayya da su a cikin sahun mawaƙan da suka kai wani gaci. So mun gode kuma muna maraba da duk wani tambaya da za a ƙara turawa ko kuma wani abu ya cike mai duhu.
Umar Faruk, Salam, Arewa 24, gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku, kuma Allah ƙara ɗaukaka, amin. A ƙarshe, ina ba ku shawara don Allah ku soke shirin H Hip Hop domin bayi da wani amfani sai ma lalata tarbiyya da yake, da fatan za ku duba da idon basira.
Assalamu alaikum Haji Umar, mun ji daɗin wannan shawara da ka ba mu, kuma abin da za mu faɗi shine kasan zamani tana zuwa da kowane irin salo. A shekarun baya in ka ji waƙan Ɗan Maraya, Shata, Ɗan Ƙwairo, kowa na motsa da shi. Amma da yake an yi karatu yanzu, sai salon abubuwa suka canja yanda mutane ke son waƙoƙi kuma wanda suka zamanto a fuskan zamanance. Wannan abun fasaha ne ko kuma abu ne baiwa wadda Allah ke ba wa mutum. In kuma Allah ya ba wa mutum baiwan waƙe, to dole ne a zamanin da ya tsinci kansa zai sarrafa waƙan nan ta tafi daidai da wannan zamanin ne. Shi ya sa kowane shiri ake ba ma iyaye shawara cewa su kalla tare da yaran saboda su ya zamanto cewa sun ba su shawarwarin da ya dace. Wannan shiri na H-Hop ba ana yin sa don ya gurɓatar da yara ko kuma tarbiyyar yara ba ne. In ka saurare shi ko kuma ka kalli shirin salonsa gabaki ɗaya da abubuwan da waƙoƙin ke ƙunshe da shi, za ka ga ba waƙoƙi ne kawai muke ɗorawa na soyayya ba. Waƙoƙi ne wanda suke faɗakar da matasa a tashi a nemi abin yi da sauransu. So a saka idon basira wajen kallon shirye-shiryen da ke fitowa a talabijin, ba na Arewa kawai ba, kowane gidan talabijin da kake kallo, ya zamanto cewa iyaye na kusa da yara suna faɗa musu abin da suka fahimta daga cikin wannan, saboda ya zamanto kamar ana sa su akan hanya. Mun gode.